حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba kowane mako a wannan masallaci, mukan haɗu don karatunmu na littafin Muktasar Minhajis Sunnan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya. Wannan kuma shine zai zama darasinmu na 31 kenan. A makon da ya gabata, a maimakon ci gaba da inda muka tsaya a wannan littafi, mun karanta wasu shawarwari masu kima wanda malamai waɗanda suke da tajriba da gogayya a wannan fage na da'awa da kiran mutane zuwa ga hanyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka gabatar akan yadda za a yi ta'amuli kuma za a yi da'awa ga wannan ta'ifa da muke magana a kai, wanda muke karanta wannan littafin da aka rubuta domin mai da martani akan aƙidunta, wato ta'ifar Shi'a al'imamiyya al-ithni ashariya. Da kamar da na ambata mana a ƙarshen wancan darasi, na ce insha Allahu bayan mun karanta a cikin nukta-nukta guda 32 ne, mun karanta guda 14, a na 14 muka tsaya, ba mu ma ƙara bayaninsa ba. Da niyya ta mun faɗi wasu kaɗan kawai daga cikin 32. Wasu 'yan uwa sun ba da shawarar mu ƙarasa su, kuma suna buƙatar inda dama su same shi a rubuce. Za ka ba damuwa, insha Allahu za mu bi mu ƙarasa. Sannan kuma ɗaliban ilimi kawai da za su iya amfanuwa da waɗannan takardu, insha Allahu za su iya karɓa kamar da muka yi magana insha Allah. Inda muka tsaya a makon da ya gabata, nukta ta 14 daga cikin hanyoyin da ya kamata mai da hankali akan wannan fage na kiran mutane zuwa ga hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma a yi watsi da hanyar musamman Shi'a Ithna Ashariya, yana daga cikin bayanin tanaqudi, bayanin tufka da warwara wanda ke cikin aƙidun Shi'a. Za mu ga cewa sun ruwaito a littafansu irin ƙarfi da Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu yake da shi, wanda Allah ya hore masa ƙarfi na faɗa, ƙarfi na yaƙi da jarumta da rashin tsoro, da kuma ikonsa akan al'amura wato na mamaki sosai. A gefe guda kuma mutum zai ruɗe ya rasa wani mataki zai ɗauka in ya ga cewa a tarihi wannan bawan Allah mai ƙarfi, mai shaja'a, gwarzo mara tsoro, kuma da gaske ne hakan, ba ƙarya aka yi masa ba, da gaske Aliyu namiji ne ba na wasa ba, kuma gwarzo ne mara tsoro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga bajintarsa, kuma a wajen yaƙoƙi da yawa da aka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam har akwai wanda ma lokacin yaƙin Khaibar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi tuta, ya ce kuma za a ci nasara a hannunsa. Mun san dai wannan hadisi din. Kuma sannan a wannan hadisi ya tabbatar masa da cewa Allah yana son Ali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son Ali, kuma Ali radiyallahu ta'ala an yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da zai ba wa mutum mamaki shine a ce wannan mutumin mai daraja irin Ali ibn Abi Talib in har yana da aƙidar cewa an rubuta wasiya ko kuma an faɗi cewa shine wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda zai gaje shi ko kuma ya zama shine dai khalifa a bayansa, ya aka yi ya saki wannan lamari, ya mubaya'a ga Abubakar, ya mubaya'a ga Umar, ya mubaya'a ga Uthman? Musamman bai taɓa da'awa, bai taɓa zuwa gun waɗannan mutane ya yi da'awar cewa a'a, shi fa aka yi wa wasiya, don haka dole ne su haƙura su bar masa. Ba a samu wannan ba tsakaninsu. Ya ambaci wata kalma dai ta cewa Abinda ya ɓata masa rai, ya ji haushi dangane da abin da aka yi a Saƙifa, shine rashin shawartarsa akan abin da aka gudanar na zaɓe. Wannan ya tabbata ya faɗi wannan, ya ji zafin ba a shawarce shi ba, amma cewa shine ya cancanta bai faɗi wannan ba, bai tunkari Abubakar ba, bai tunkari Umar ba, bai tunkari Uthman da wannan ba. Hasali ma in ba ku manta abin da muka tattauna ba akan yadda aka yi aka zaɓi Uthman bayan Abdurrahman bin Auf, wanda ya fara mubaya'a ga Uthman dan Affan shine Ali bin Abi Talib. Ya ɗaga hannunsa ya ɗora ya amince Uthman ya zama khalifa, bayan dama a zamanin Abubakar yana cikin masu ba da shawara, a zamanin Umar yana cikin masu ba da shawara. To kaga mutumin da yake gwarzo, zakakuri, mara tsoro, kuma ga hujja a hannunsa, akwai mamaki sosai ka iya haɗa wannan zancen da kuma cewa ya sallama ya miƙa wuya ga khalifancin Abubakar da Umar da Uthman. Wannan abun akwai mamaki a ciki. Wannan tanakudi ne, tuka da warwara ce babba wadda ba ta da amsar da za ta gamsar da mutumin da yake da hankali kuma ya karanci yadda tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take akan sahabbansa, kuma ya san wane ne Aliyu. Shi yasa har yanzu daga cikin abubuwan da mutum zai mamakin har yanzu, kamar da malamin ya kawo cewa na da kyau a riƙa faɗakar da mutane akan irin waɗannan tufka da warware da ke cikin aƙidu na Shi'a. Yace ya za a yi wannan mubaya'a, wannan albatal, wannan irin gwarzo ba na wasa ba, a ya zo ya yi mubaya'a ga mutanen da suka ce kafirai ne. A aƙidar Shi'a Abubakar kafiri ne, Umar kafiri ne, Usman kafiri ne. Wannan ko tantama ba sa yi. La'alla dai in ka san wani ka tambaye shi zai ce a su ba haka suke faɗi ba, amma duk cikin littafansu aƙida ce babba ma cewa mutum ba zai zama Shi'a sosai ba sai ya yarda da kafircin Abubakar da Umar. Suna kiransu gumakan Ƙuraishawa guda biyu, musamman Abubakar da Umar. To za a yi wanda yake ya cancanci wannan abu, an yi masa wasiya, kuma sannan wannan gwarzo marar tsoro ya zo ya bi gumaka guda biyu kafirai, ya yarda da cewa su ne shugabanni, ya bi su a je jihadi shekara 2 na Abubakar, shekara 10 na Umar, shekara 12 na Uthman, duka ya shiru bai taɓa cewa komai ba, a je jihadi tare da shi, a zauna a majalisa, shine ma alkali da ake ji da shi. Amma duk da haka bai taɓa faɗin wannan magana ko kuma ya zare musu ido ya da'awar a zo a taya shi a ƙwace masa wannan shugabanci ba, bai yi wannan abun ba. Kaga akwai buƙatar mutum mai hankali ya nazara ya ga cewa lalle wannan maganar akwai tufka da warwara a cikin yadda aka kafa wannan aƙidar. Ko dai ya zama a Aliyun ba shine wannan gwarzon ba, kaga an karyata ruwayoyin da su Shi'a da Sunna duk suka ruwato akan gwarzantaka da ƙarfin Ali bin Abi Talib, haka ne? Ko kuma ya zama a su Abubakar da Umar din da Uthman ba kafiran ba ne. Wannan shine kuma abin da yake shine daidai. Yawwa, domin ba zai yiwu a ce shi ya san wannan hukuncin cewa su kafirai ba ne, kamar yadda su shi a zamanin yanzu da kuma bayan zamanin yanzu suka yi da'awa suke cewa Abubakar da Umar da Uthman kafirai ne. In Aliyu ya san kafirai ne, ya aka yi shekara 22 ko da 4 yana bin su sallah kullum? Sallah su ne suke sallar Juma'a, su suke idi, a tafi jihadi yana bayan su shekara 24. Ko sau ɗaya ba a ga ya koma wani lungu ya yi sallarsa shi kaɗai, ko a ce yana da wasu mabiya. A zamanin nan ba a san yana da wasu mabiya da suke yana da wata tawaga, wata ƙungiya da ta saba wa sauran al'ummar musulmi ba. Shugaba ne fa daga cikin manya-manyan shugaban sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya zai kawo abin da zai raba kan al'umma? Don haka lalle akwai babbar alamar tambaya akan wannan riwayoyin na kafircin Abubakar da Umar, lalle su tabbata ƙarya a aƙidar Ali bin Abi Talib. Mun fahimci abin? Yawwa, ba zai yi Ali bin Abi Talib yana ganin su kafirai kuma wato ya sallah a bayan su, ya yi jihadi tare da su, kuma duk al'amuran addini a yi tare da shi ba. Don haka mutane akwai buƙatar a riƙa bayyana musu irin wannan tanakudin da tufka da warwarar da aka gina wannan addinin a kansa. Har yanzu mutum zai mamakin yadda, kamar da malamin kawo a nan, wa taqifu mabhuran fi kayfiyati qabuli tazwiji Ali ibn Abi Talib bintahu li Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ma'a annahum yarawna annahu min asnam Quraish. Ba zai yiwu ba har yanzu hankali ya iya karɓar maganar cewa Aliyu dan Abi Talib radiyallahu ta'ala an ya ɗauki 'yarsa ta cikinsa, Wadda Fatima radiyallahu ta'ala anha, yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta tsuguna ta haife ta, sunanta Ummu Kulthum, ya ɗauke ta da kansa da hannunsa ya bada ita aure ga Umar ɗan Khattabi. Wannan ya tabbata a cikin littafan Shi'a cewa lalle Umar ya ba da ‘yarsa aure ga Aliyu bin Abi Talib, sunanta Ummu Kulthum, har sun haifi ɗa sunansa Zaid ibn Umar. Wannan irin wannan Aliyu ne wannan wanda ya yadda da wannan aƙidar da ake gani yanzu a rubuce cewa Abubakar kafiri, Umar kafiri, Uthman kafiri, kuma ya ɗauki ‘yarsa ya baiwa kafiri kuma su zauna lafiya. Wannan Aliyu ko dai ba Aliyun gaske bane, ko kuma wannan abun da aka faɗa ƙarya ne. Mun fahimci abin? Yau to waɗannan abubuwan da suna cikin abin da ya kamata, duk da cewa a littafansu suna faɗin cewa a wai sun ruwaito daga Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn Hussein, wato Ja'far Sadiq, wai ya ce fadhalika farjun wasibnahu, wai wannan farji ne da aka mana kwacensa, wai da ƙarfi Umar ya karɓi yar tilas, tsoro Ali ya ji wai zai kashe shi, shi yasa ya bashi yar. Wannan abun ya kamata yara ƙanana ba su karɓi wannan zancen ba. Wani irin Aliyu ne haka? Ina gwarzantakar tasa? Ina ko rana ɗaya ba a ji an ce sun yi rikici ba shi da Umar, a ce ya ja shi ma ya ja, har sun yi ba ta kashi, sannan aka ga ya karɓi yar, ya fuzgi hannunta, ya tafi da ita gidansa. Wannan kuma kaga ba za a kira shi aure ba, ko ba haka bane? Yawwa, zama aka yi aka ɗaura aure. Duk inda aka ce an ɗaura aure to akwai yarda a ciki. Yawwa, da yardarsa ya ɗauki yarsa, kuma yar da Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta haifa, aka ba da ita ga Umar dan Khattabi, kuma suka zauna zaman aure. Don haka ko dai ya zama Ali ibn Abi Talib ɗin nan ba shi ne wancan gwarzon da ake faɗa ba, ya zama matsoraci, wannan kuma ba haka bane. Ko kuma ya zama wannan abin da ake faɗa cewa Umar kafiri ne to ƙarya ne, shi Aliyu bai ga kafircinsa ba. In Ali bai ga kafircinsa ba, waye kuma mai son Ali yanzu da zai ga kafircin Umar? Mun fahimci abin? Ya kamata ya zama duk mutumin da yake son Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu to ya aiki irin nasa, ya bi Abubakar, ya bi Umar, ya bi Uthman, ya yadda da musuluncinsu, kuma duk inda aka ambace su ya ce radiyallahu ta'ala anhu. Kada ya tsine musu, kada ya zage su, ballantana ma ya kai ga matsayin kafirta su. Abu na 15 ya ce tazkiru shi'ati bima qama bihi atba'ul madhhab shi'i fil haram al-makki sharif. Rika tunawa musulmi irin abin da mabiya wannan mazhaba ta Shi'a imamiyya, ko da ba ithni ashariya ba ce, da ma ithni ashariya, irin ayyukan da suka riƙa yi, domin ba sau ɗaya aka yi ba a Makka, na tada hankali da ƙoƙarin kashe musulmi. Wannan abun za a faɗe shi ne ba dan wai a yi ƙarya don a tada hankalin mutane ba, ba buƙatar abin shi ne a tada hankalin mutane ba, a'a, irin abin da ake ɓoyewa na aƙidun shi a mutane da yawa ba su sani ba, har ake yaudara su suke tsammanin hanyar ahlul baiti ne. To ya kamata malamai su bayyana wa mutane hakika wannan tafiyar ba hanyar ahlul baiti bane. Ahlul baiti mutanen kirki ne, salihan bayi, ahlus sunna. Wannan hanyar kuwa wasu ne suka zo da ita, kamar yadda dama akwai hanyoyi ɗaruruwa da aka zo da su aka cusa su a cikin addinin musulunci. Shi'a ɗaya ne daga cikin irin waɗannan, ba hanyar ahlul baiti bane. Don haka a riƙa tunawa mutane dan su san cewa wannan hanyar ba ta ahlul baiti bace, ba wai magana ce ta cewa hanyar ahlul baiti ne aka kibinta ba, a'a, mu ba mu yadda ta ahlul baiti bace. Ahlul baiti mabiya sunnar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To akwai ayyuka da dama da ya tabbata a tarihi an aikata su, wato a zamanin dauloli da aka samu na Shi'a, aka zo maka aka yi ta'adi iri-iri domin a jawo ci baya ga addinin musulunci, ma'a adami inkari ulama'ihim lidhalika, tare da cewa malaman Shi'a ba su yi inkarin wannan abu ba, ba su ce kai wannan aiki ko bai dace ba. Yana nan a rubuce a tarihi. Falam yaj'alu lahu hurmatan, ba su sanya wa wannan ɗaki mai alfarma, wato Ka'aba da masallaci tsararre ɗin nan, ba su sanya masa wannan alfarma da tsarewa yadda Allah Maɗaukaki ya yi umarni a tsare shi ba. Ɗakin Ka'aba da masallacin da ke kewaye da shi, tuntuni ɗakin Ka'aba duk mutumin da ko kashe maka ɗan uwaye idan ya zo ya ɓuya a nan ƙyale shi ake.
Sai idan ya bar nan, sai a je a bi shi, sai a kama shi, a masa hukunci. To amma an samu lokuta a tarihi da aka sami masu wannan aƙidu na Shi'a Imamiyya da suka zo har ɗakin Ka'aba, suka tada hankalin al'umma, suka yi abubuwan da za mu ji misalai wajen guda biyu ko uku daga ciki. Misali, kama fa'ala al-qaramitatu min qablu, kamar yadda qaramitawa suka aikata. Su waye qaramita? Qaramitawa mabiya wani mutumi ne ana ce masa Hamdan Qurmut. Qurmut da ta'un a ƙarshe, ba ta ba. Hamdan Qurmut wani mutumi ne mai son zuhudu, irin waɗanda suke gudun duniya sosai, suna son Allah amma akwai tarin jahilci. Wata rana yana tafe zai dawo garinsu, kamar yadda Al-Ghazali ya ba da labarin a cikin Fada'ihul Batiniya da kuma littafan firaq duk sun kawo wannan kisa, cewa lokacin yana dawowa zai taho garinsu, sai suka haɗu da wani mutumi mai da'awa zuwa ga abi aƙidar Ismailiyya. Suwaye masu aƙidar Ismailiyya? In ce Ismailiyya su ne masu itikadin imamancin Muhammad ibn Ismail ibn Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn Hussein. Muhammad ibn Ismail ibn Ja'far Sadiq sun ce shine imami. Dan su aƙida su waɗannan mutane sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nassi kafin ya mutu akan cewa Ali bin Abi Talib shine imami bayansa. Ali bin Abi Talib shi ma kafin ya mutu ya yi nassi akan cewa ɗansa Hassan shine imami bayansa. Shi ma Hassan kafin ya mutu ya yi nassi, ya rubuta cewa Husaini kaninsa shine imami bayansa. Shi kuma Husaini ya yi nassi akan cewa ɗansa Aliyu ibn al-Husain, wato Zainul Abidin, shine imami a bayansa. Shi kuma Aliyu Zainul Abidin shi ma ya yi nassi, ya rubuta cewa Muhammad ibn Ali, wato Albaqir, shine imami a bayansa. Shi ma Albaqir ya yi nassi akan cewa Ja'far as-Sadiq ɗansa shine imami bayansa. Shi ma Ja'far as-Sadiq ya yi nassi cewa ɗan ɗansa mai suna Muhammad, yana da ɗa sunansa Ismail, amma Ismailan ya riga shi mutuwa, don haka ɗan ɗan, wato ɗan gidan Ismaila mai suna Muhammad, shine imami a bayansa. To 'yan Ismailiya, nisba zuwa ga wannan Ismail ɗin ɗan gidan Ja'far, shi yasa ake kiransu Ismailiya. Mun fahimci abin? To sai suka ɗauki cewa imami shine wannan Muhammad ɗin, kuma shine Mahdi, yana nan da rai bai mutu ba har sai kafin tashin alkiyama zai dawo ya gyara duniya ta zauna kalau, kuma sannan sai ai tashin kiyama daga baya. Mun fahimci wannan? Yawwa. Sannan daga cikin aƙidunsu har yanzu suna da awar cewa akwai wani Abdullahi ibn al-Harith, suna cewa annabi ne, wajibi kuma a bauta masa. Duk wani na cikin aƙidun Ismailiya. Akwai kuma da'awar uluhiyyatu Ali bin Abi Talib, cewa Ali bin Abi Talib ilahi ne, abun bauta. Duk wani yana cikin aƙidar Ismailiya. To shi wannan mai da'awa na aƙidar Ismailiya, wata ran ya taho ƙauyen shi wannan Hamdan Qurmut, sai suka haɗu a hanya, ya koro shanunsa ya dawo daga wani wuri ko kiwo. Sai suka haɗu da Hamdan, sai ke cewa, "Kai ko bawan Allah, daga ina kake?" Sai ce, "Na fito daga," yace, "daga alama ka fito daga wuri mai nisa." Yace, "I, ƙwarai da gaske." "To ina za ka?" Sai ce, "Alƙaryar nan da take, wato wani ƙauye nan da ke gaba, shi zan je." Sai ya faɗi sunan ƙauyen su shi Hamdan ɗin. To shine sai yake cewa, "Ai tun da ka ɗauko tafiya mai nisa, ya kamata a taimaka maka da abun hawa. Ka ɗau saniya ɗaya daga cikin shanun nan ka hau, saboda ka gaji sosai, ka ƙarasa cikin gari." Sai ce, "A'a, ni ba a umarce ni da in yi haka ba." Sai ce, "A kai duk abin da kake yi dama ba ka yin abu sai an umarce ka?" Sai ce, "I, aini sai an umarce ni sannan in yi abu, don haka ba zan yi wannan abun ba." Amma sai ce, "To ni ko ina so ka koya mini al'amarin nan naku da kake tafi da shi, wane ne yake koya ma?" Sai ya faɗi cewa shi yana ya zo ya fidda mutane ne daga jahilci zuwa ilimi, sannan kuma daga bata zuwa shiriya, sannan daga shakawa zuwa sa'ada. Sai shi, "Wannan ko ai aikin Rabbul Alamin ne."
Ce lalle Rabbul Alamin shine yake baka izinin. Sai ce i, amma ai Rabbul Alamin yu'ti mulkahu man yasha'u, yana bada mulkinsa ga wanda ya so. Ya bada mulkinsa ne ga Imam Mahdi da awarsa muke yanzu. Sai ce to waye kuma Imam Mahdi? Shikenan sai masa da'awa har Hamdan Qurmut ya yadda da wannan aƙida ta Ismailiya, ya zama wato ɗaya daga cikin mabiyanta, asalinsa kenan. Shikenan ya bi wannan mutumi har daga baya ya zama shi ma mai da'awa ne a wannan fage, yana kiran mutane a zo a yadda da wannan da'awa. Da'awar Ismailiya ta ginu akan abubuwa, duk da ba wannan ba darasi ne muke akan Ismailiyan ba, amma dan ka fahimci yadda aƙidun suke har suka haifar da waɗancan abubuwa da zan zo in faɗa. Daga cikin abubuwan da'awarsu shine Ƙur'ani yana da zahiri, yana da batini. Kowace aya tana da zahirinta, tana da batini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda yana kiran talakawa ne jahilai, kuma don ya samu maslahar shugabanci a kansu, shi yasa ya haɗa su da shari'ar zahiri. Shi bin zahiri yake, akwai batini, su wato imamai su kaɗai suka san wannan wato wannan batini ɗin, kuma duk wanda ya bi hanya irin tasu za su ilmantar da shi wannan batinin. Wannan batinin shine gaskiya, wannan zahirin kawai dan a ja hankalin talakawa ne kawai su ji daɗin, wato a ji daɗin jan su zuwa ga harkar mulki. Mun fahimci abin? Da haka suka ce kowace aya tana da zahiri, tana batini. Don haka waɗannan abubuwan da muke karanta a Ƙur'ani cewa wa aqimus sala wa atuz zaka, suka ce duk shirme ne, ba haka ake nufi ba. Abinda ake nufi da wa aqimus sala shine addu'a ga imami. Kullun zuciyarka ta zama tana tsakaninka da imaminka, ka roƙe shi, ya imami kai min abu. Wannan shine sallah. Kawai ka zauna a gida, ba ruwanka da zuwa wani masallaci. Ba ka shi yasa duk yan Ismailiya za ga aqida su ba ruwansu, la sallah la komai ba sa yi. A zaune kawai a gida sai mutum ya addu'a kawai, shikenan, wannan ita ce sallah. Ya ba da dukiyarsa ga hidimar a kabarin imami in an san shi, to wannan ita ce zakka. Hajji kuma shine ya yi ziyara zuwa kabarin imami. Banda wannan ba komai. Duk wani abu da kuke karantawa, mutum ya mutu za a yi masa kaza, duk suka ce babu. Tashin kiyamar ma babu shi. Aqidar Ismail suka ce abin nan, abin da mutum zai yi in ya mutu, akwai abin da ake ce ma tanasukhul arwah. Mun san tanasukhul arwah, incarnation. Mun san incarnation ai. Idan mutum ya mutu sai kuma ya sake dawowa da wata surar, ya shiga jikin wani abu daban. Kamar yadda na taɓa ambata mana aƙidar addinin Hindu ko? Addinin Hindu suna da aƙidar cewa ba zancen tashin alƙiyama, incarnation ne kawai. Ma'ana in mutum ya mutu, in mutumin kirki ne to zai sake dawowa da wata rayuwa ta wani mutumin kirki. In kuma mutumin banza ne sai dawo ko kare ko maciji ko wato kyanwa baka ko makamancin wannan. Shikenan kuma haka za a rayu. In wani abu ya samu na hatsari, karen nan ko kyan wannan aka kashe ta, to sai ran da wannan baki ran sai ya sake dawowa ta wani abun dai daban. Wannan haka har zuwa masha Allahu, ba zancen iyaka, ba zancen tashin kiyama. Wannan ita ce aƙidar waɗannan mutane. Mun fahimci abin, mu ƙyale wannan gefen. To Hamdan Qurmut ya zama babban mai da'awa har sai da suka kafa daula, ya ja mutane sosai saboda yana da zuhudu. In mutum yana da alamar gudun duniya, cikin sauƙi zai ja mutane zuwa ga addini, ko ba haka ba ne? Ka duba ga duk wata tafiya, in aka samu jagoran ya zama mutum ne ba mai kwaɗayi ba, mutum ne mai son addini, kuma baya roƙon mutane abin hannunsu, za ga za su zauna da shi lafiya kuma suna bin abin da yake kira. Amma in mutum zai zub da mutuncinsa, ya zama yana tallan rayuwarsa, yana roƙo, yana kwaɗayi, to za ga mutane suna kyamar da awarsa. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa. To duk mutumin da zai irin wannan nuna takashufi da gudun duniya, duniya bata dame shi ba, cikin sauƙi zai ja mutane. To Hamdan Qurmut ya ja mutane da yawa har sai da ya zama mabiyansa suka assasa ƙasa tasu da wannan aƙida ɗin a ƙasar Bahrain. Mun san Bahrain ko? Bahrain har yanzu akwai ƙasa tana nan Bahrain. Muna jin ana ta rigima kwanan nan. Ita ma ba ta rasa alaƙa da wannan abin da muke magana akai. Kasancewar tun da daɗewa da suka kafa wannan daula a wurin, ta tsaya da wannan aƙidu na Shi'a. Shi yasa ɗazu muke cewa Shi'ar sawa'un imamiyya, a cikin imamiyyar kuma ithna ashariya ko ba ithna ashariya ba, domin su Ismailiya ba ithna ashariya ba ne, su saba'iyya ne, domin sun tsaya kan imamai bakwai.
Mahadinsu shine imami na bakwai. Daga Jafar Sadiq imami na shida, sai shi wannan Muhammad bin Ismail ibn Ja'far ɗin. Daga nan suka rufe ƙofa suka ce shine mahadi. To dama akwai tafiyar, akwai saɓani wajen adadin imamai. Wannan su ce imami shine kaza ko guda kaza ne, to daga kansa kuma na ƙarshen shine mahadi. Yan Ithna Ashariya imamin ƙarshe shine mahadi a gunsu, shine Muhammad ibn Hassan al-Askari, wanda ake da'awar an haife shi alhali babu shi. Da fatan mun fahimta. To ana nan suka kafa wannan daula. Shine a wata shekara suka zo bayan sun ci ƙarfin Kufa da Basra, sai da suka zo har garin Makka. Akwai lokacin jagoran tafiyar wani mutumin ne sunansa Abu Tahir Sulaiman ibn Abi Sa'idin Aljannabi, shine shugaban wannan wato tafiya ta wannan 'yan Karamita din. Shine ya zo duk wanda suka haɗu da shi akan hanya daga cikin musulmi sai da suka kashe su. Kuma suka zo ranar Tarwiya, ranar 8 ga watan aikin haji, 8 ga watan Zulhijja. A ranar ne ake cewa ranar Tarwiya ko ran da alhazai suke fita Mina bayan an ɗauki niyya, an shiga talbiya da niyyar aikin haji, sai a tafi Mina. Washe gari kuma 9 ga wata Arfa. To ran Tarwiya ɗin nan mutane suna shiryowa daga masaukinsu, wasu ma suna Ka'aba suna tsawafi, ana shirin za a fita Mina. A lokacin suka zo suka farma musulmi da kisa, aka kashe musulmi, duk ɗan adam da aka samu aure na aka kashe shi. Rijiyar Zamzam sai da ta cika da gawar musulmi, rijiyar Zamzam. Sai bayan wani lokaci mai tsawo aka kwashe aka yashe, sannan Zamzam ya dawo ruwan Zamzam. Ya zauna shi Abu Tahir al-Jannabi ya zauna a bakin ƙofar Ka'aba, aka balle ƙofar, aka balle Alhajar al-Aswad, aka cire suturar da ake wa Ka'aba, duk suka tafi da shi garinsu, suka gutsutsura suturar suka rarraba a junansu. Wannan kuma a ƙofar ɗakin Ka'aba da Alhajar al-Aswad aka tafi da su wannan gari na Bahrain, ana ce masa Hajar a lokacin. A sai da Alhajar al-Aswad ya tsaya a can a hannunsu shekara 22. Shekara nawa? 22 babu Hajar al-Aswad a jikin ɗakin Ka'aba. Musa Hajar al-Aswad ko bakin dutse, yawwa. To wannan shine Abu Tahir al-Jannabi. Masu wannan aƙidar ce ta Shi'a Imamiyya suka taɓa aikata wannan aikin ga ɗakin Ka'aba, har ya zauna a ƙofar ɗakin yana cewa ana Allahu, yace shine Allah, ana akhluqul khalqa wa afnihim ana, yace shine mai halittar halitta kuma ya ƙare su shi ɗin ba wani ba. Haka ya zauna a bakin ɗakin Ka'aba ya bada umarni, har ya sa mutane su zo su balle Alhajar al-Aswad. Da lokacin da za a balle, wani katon mai ƙarfi a cikinsu yana dukan ɗakin, yana balle Alhajar al-Aswad, yana cewa aina tairul ababil, ina a tairul ababil, in an isa su zo mana. To wannan mutanen su ne waɗanda suka zo da sunan wannan aƙidar kuma suka aikata irin wannan aiki ɗin. Mun fahimci abu? Yawwa. To shine su yake nufi da alƙaramita. To sannan sai ce fa fil waqti alladhi kanu yad'una fihi bil maut li Amrika. A zamanin yanzu kuma za a zo ana zanga-zanga mutuwa ga Amurka ko death to America, wane ne da wane ne. A lokacin kuma an kama su da mamamai. Kun tuna waɗanda suke da wayo a cikin ku 1986 abin da ya gudana a Ka'aba, yawwa, da alhazan Iran suka zo aka kama su da mamamai tun daga airport. A lokacin kuma ana ɗakin Ka'aba ana ɗawafi, jama'a sun taru da yawa, suka tada wasu daga cikin bama-baman kuma suka fara kisa. An kashe mutum ya kai 400 wato a wannan wuri, sai da aka tayar musu da ƙarfi, Allah maɗauki kuma ya tsare, abu ya tsaya iya nan. To har zuwa yau yana daga cikin manufofin abin da suke so, ina jin na taɓa ambata mana a baya ko cewa mahadi daga cikin sharuɗan dawowar mahadi a zamanin yanzu, sharuɗa biyu da ya bayar, su malaman mutanen yanzu daga cikin su suke faɗin waɗannan abubuwa. Na gaya mana har wani fim da wani mutumin Ingila ya yi sunansa Mahadi, kuma ya faɗi waɗannan irin al'amura cewa a mahadi ba zai dawo ba sai sharuɗa guda biyu sun cika. Sharaɗin farko shine a kafa daular Shi'a a Iraki. To wannan sharaɗin ya cika, Amerika ta kafa daular Shi'a a Iraki. Sharaɗi na biyu shine a ga jini a jikin ɗakin Ka'aba. To wannan in an gan shi sannan mahadi zai fito. Ma'ana shi dama ba zai zo ba sai duniya ta rikice ta lalace, sai ya zo ya gyara ta. Mun fahimci abin? Da haka kaga kenan fitinar ko bata zo ba, Za a iya ƙoƙari don son mahadin ya zo da wuri a haifar da ita domin a samu waɗannan al'amura. Mun fahimci abin. Wannan duk aƙida ce kuma tana nan a rubuce, amma an yi lif an saurara, ba a magana a kanta saboda al'ummar da ba su san wannan aƙidar ba, ba a fantsama musu ita. Amma duk wanda ya yarda da ita zai zo zai ci karo da ita a cikin littafai, domin duk wanda ya yarda cewa wanda suke ka'aban nan da wanda suke kula da ita kafirai ne, to kuma me zai damu akan me ya musu? Mun fahimci al'amarin. Yau dama ita matsala, shi yasa matsalar takfiri take da hatsari. Daga ka kafirta mutum za ga cewa ba shi da wata hurma, jininsa a gunka kawai ya halatta, ba shi da wata kima ta dan adam ta kama, ballantana a ce musulmi ne. To irin waɗannan al'amuran, mutanen da ba su san su ba, cikin sauƙi za a iya jan su zuwa ga a harkar Shi'a. La'alla wani zai ce, to ai waɗanda suka yi wancan aikin na farko da aka faɗa ba 'yan Ithnai Ashariya ba ne. Gaskiya ne, ba 'yan Ithnai Ashariya ba ne, 'yan Sabi'iyya ne, Karamita masu bin aƙidar Ismailiyya. Amma aƙidar su ita ce imamiyya ce kuma Shi'a ne. Mun gane? Yau shi'anci ne kuma na imamanci, amma ba Ithna Ashariya ba ne. Sun saba ne da sauran ta ɓangaren adadi. Wannan masu yadda da 12 ne, waɗancan kuma masu yadda da imami bakwai ne. Yau sannan daga baya waɗanda suka yi daga baya su 1986 da kuma shekarun da suka zo kafin su, ai waɗannan 'yan Ithna Ashariyan ne, kuma har yanzu daga wurinsu ake ganin barazana akan ɗakin Ka'aba wani lokaci zuwa wani lokaci. Allah subhanahu ta'ala ya tsare. To abu na 16 ya ce ta'arifu shi'ati min khilal tarikh, ilmantar da su kansu 'yan Shi'a, a ilmantar da su, a gaya musu ta ɓangaren tarihi yadda malamansu suka ƙi taimakawa addinin Musulunci, bal suka haɗa kai da waɗanda ba musulmi ba ma wajen rusa daulolin addini. Lokacin su Ibn al-Alqami, Ibn al-Alqami babban malamin Shi'a ne kuma ɗalibin a Nasiruddin Tusi. Nasiruddin Tusi babban malami ne, shine malamin wannan mai littafin wannan Minhajil Karama wanda Ibn Taymiyya ke wa martani a wannan littafi da muke karantawa. Yawwa, Ibn al-Mutahhar al-Hilli sunansa ko? To malaminsa shine Nasiruddin Tusi, yana cikin manyan malamansa. Nasiruddin Tusi shi kuma dan wancan aqidar Ismailiyya ne masu ganin uluhiyar Allah Ali ma baki ɗaya. To shi kuma malamin Ibn al-Alqami ne. Ibn al-Alqami shine ya goyi bayan Tatar waɗanda suka zo, Mughal ɗin nan, wanda suka karanta tarihi a cikin kun san lokacin da Mughal suka zo suka kashe musulmi, suka rusa daular Abbasiyya, aka lalata ta, ta zama daga daular Banil Abbas ta koma kuma ta zo ta koma hannun Almamulukin, mutanen Turkiya. Shine har daga baya aka kafa daular Uthmaniyya wadda ta ƙare a 1924. Yana buƙatar dai ku riƙa karanta tarihi, za ku san waɗannan al'amuran insha Allah. To a riƙa ilmantar da mutane abubuwan da suka gudana a tarihi. Na 17 ya ce munaqashatu ba'd ruwatil ahadith Shi'a, a riƙa munaqashar tattauna rayuwar masu ruwayar hadisai a addinin Shi'a. A fafihim man huwa marfudun lada Shi'a, a cikinsu akwai wanda yana riwayar hadisi amma kuma gaba ɗaya malaman sun matsi ne masa. Yanzu kamar Zurara ibn A'yun. Zurara yana cikin manya-manyan masu ruwayar hadisai, mafi yawan hadisan Shi'a shi ya ruwaito ko daga Ja'far Sadiq ko daga Albaqir babansa. Amma Zuraran nan riwayoyi a cikin littafan Shi'a na la'anarsa suna nan dubbai. Allah ya tsine masa, Allah ya tsine masa, Allah ya tsine masa. Wannan shine babban wanda aka ruwaito wannan addinin ta hannunsa. Su imaman an ruwaito da gunsu suna tsine masa. Ya kamata mutum mai hankali ya ce wani irin abu ne haka. Yau to amma kasancewar mutane suna nesa da waɗannan littafan kuma ba su ake karanta musu ba. Babban abin da ake karantawa mutane shine a aqidar Ahlul Baiti ne, wannan mazhaba ita ce ta Ahlul Baiti, in baka son ta baka son Ahlul Baiti. A'a, Ahlul Baiti daban, wannan aqida da take cikin littafan a mazhabar nan ta Shi'a daban, ba abin da ya hada su illa da'awa. Yawa ya kamata duk a bayyana mutane cewa wannan ba asali ba daga wannan ba ne. A haka nan daga irin waɗannan za mu ga wato irin tanakudin dai da ke cikin waɗannan hanyoyi da kuma wato aƙidu. Abu na 18 ya ce bayanin tanaqudat fi riwayat allati fi kutubi Shi'a, a riƙa bayyana wa mutane tuka da warware da ke cikin riwayoyi na Shi'a. Za a ga riwaya ɗaya ta tabbatar da abu, sai ga wata riwayoyin daban sun rusa wannan abu.
Ko riwayoyi daban, wasu manya ko da yawa sun tabbatar da wani abu, wasu riwayoyin kuma su rusa wannan abun dai ba wani abu ba. Abu na 19, bayanin tanaqudati fi riwayati allati fi kutubi shi'ati ma'a kitabillahi. A riƙa hada riwayoyin da shi littafin, wato littafin Shi'a, riwayoyin a riƙa hada su da littafin Allah. Littafin Allah dai la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi ko wala min khalfihi. Yawa, don a riƙa hada wannan a ce to ga abin da ke cikin wannan, ga kuma abin da Allah maɗaukaki ya faɗi, ga abin da wannan suka yarda da shi, ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi. In kana bayyana wa mutane wannan, za su fahimci hakikanin mazhabar da kuma inda ta dosa. Kamar yadda kuma nake nanatawa, duka kai wannan ba tare da zalunci ba, ba tare da rashin adalci ba. Duk abin da zaka faɗa, ka tabbatar da hakikatan haka yake a littafan a rubuce, ka karanta shi yadda yake, kar ka ƙara masa gishiri wajen fassara, ka faɗe shi a fassara iya yadda suka faɗa, sannan kuma ka kawo abin da ya saba masa daga cikin Alƙur'ani, don wato wanda ke karantawa ko mai sauraron ka ya ji cewa hakikatan wannan aƙida to ba aƙidar Alƙur'ani ba ce, don haka ba za ta zama aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ballantana jikokinsa ba. Abu na 20 ya ce bayan anna kathiran min ulama'ihim la yuwathiqu kutubahu. Da yawa daga cikin malamansu za ka ga ba sa inganta littafansu, ba sa cewa littafansu ingantattu ne, a duk abin da ke ciki daidai ne. Kawai dai za su rubuta maganganu kamar da na ambata mana makon da ya gabata. In kana tattauna su, za su ce a ai mu littafanmu ba mu ce komai ingantacce ba ne, ku ne a sunna kuka ce komai ingantacce ne a cikin Bukhari da Muslim, don haka za mu ɗauki hadisin Bukhari mu dankara muku, mu ce gashi nan inda ya saba kaza. To hadisin Bukhari kuwa na Ahlus sunna ne, su suka san inda yake, su suka san bayaninsa, ko ba haka ba? Na'am, wani zai ce to ai su ma littafan Shi'an nasu ne, su suka san bayani. To amma babu inda za ka samu wani malamin Shi'a da zai bayyana maka, in a baki za ku tattauna da shi, ya yadda da duk abin da ke cikin littafansu. Gashi su manyan da suka rubuta littafan sun ce aƙidar mu ita ce kaza. To amma wani in ka kawo masa zai ce a'a, wannan ra'ayin malamin ne. Shi kuma ina dalili akan nasa? Sai ya makale da wani abun, sai ya nemi lalle hujja daga littafan sunna zai yi, ba daga littafan ka ba, ba daga littafan su ba. Wannan duk hanyoyi ne na murawaga kamar da muka ambata wancan mako, da wato yadda za a dubulbule mutum ya ake amsa masa tambayarsa. To har yanzu kuma amalu liqa'atin ma'a alladhina taraku al-madhhab shi'i, ya ce a riƙa tattaunawa da waɗanda suka bar wannan aqidan. Ana samun mutanen da sukan tuba su bar wannan aqida, su fahimci cewa haƙiƙa lalle wannan hanya wallahi ba ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya aiko shi domin ya zo ya ja hankalin mutane, ya kira su a zo a bi ta, kuma in an bi ta za a samu aljanna ba. Wannan hanyar ba ita bace. Ba ma shi ba, Ahlul Baiti ba ruwansu da wannan hanyar, ba su kira mutane zuwa ga wannan hanyar ba, hanyar da za a zo a ce a Abubakar radiyallahu ta'ala anhu kafiri ne, Umar kafiri ne, Uthman kafiri ne, Aisha radiyallahu ta'ala anha a ce ita ma kafira ce. Aisha, wace ce Aisha? Matar manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam, wadda wannan wata babbar alamar tambaya za ta sa maka kai bawan Allah, wai shin kafircin Aisha misali, in kafira ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani ko bai sani ba? Ya sani. In da kafira ce, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san haka. Ba wanda ya fi saninta, ya fi sanin Aisha irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko iyayen da suka haife ta ba su santa irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya santa ba. In tana da aƙida ta kafirci, ya zo ya kwanta ya yi rashin lafiya, cikin hankalinsa ya yi wasu jawabai har ya mutu, bai taɓa gaya wa mutane cewa wannan matar kafira ba ce. To kaga ɗayan biyu bawan Allah mai hankali zai aikata: ko dai ya haƙura ya rufe bakinsa irin yadda Annabi ya rufe bakinsa, in kafirar ce ma ya shiru bai gaya mana ba, to kai ma sai kai shiru baka faɗa ba, ko ba ka ba? In kuma ba kafira ba ce, kuma wannan shine tabbas cewa ba kafira ba ce, to lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam dama bai gaya mana haka ba. Ka tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ce ya zauna da mace kafira. Allah ne ya gaya masa, ce ya gaya mana a cikin Alkur'ani, kuma shi aka saukarwa: wala tumsiku bi isamil kawafiri, ko kar ku riƙe ismar aure ta kafirai. Alkawafir dama jam'in kafira ne, mata ake nufi, ba kafirin ba. In maza ne kafiri ne za a ce. Alkawafir kuma jam'i ne na mata kafirai, kafiratun guda ɗaya ko jam'i kuma sai a ce kawafir.
To Allah maɗauki ya nassi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kar ku yi riko da igiyar aure ta suwa alkawafir. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saba wa Allah kenan da ya bar Aisha a matsayin matarsa har ya mutu bai gaya wa mutane ba. Kun fahimci wannan abu? To wannan ashe ya tabbatar mana wannan aƙidun da ake faɗi za a tuhumi Aisha kawai, wato saboda kawai an samu mutum ya in ya saba wa Ali wai shikenan ya zama kafiri. Wani irin addini ne haka? Shi Alin bai kafirta wanda suka saba masa ba, radiyallahu ta'ala anhu, ya zauna da su lafiya, har wanda suka yi yaƙi da shi ya ce yan uwa ne, garin neman ijtihadi suka bata. Haka waɗanda ma suka yaƙe shi irin Khawarijawa suka zo suka kafirta shi, da aka ce ya kafirta su cewa a'a, minal kufri farru, daga kafirci fa suka gudu, kafircin ne ba sa so, shi yasa suka yi abin da suke yi. Shi ya musu tawili. Yanzu bawan Allah, kai kuma meye ne naka a ciki? Ba kai aka taba ba, ba a zage ka ba, ba a kafirta ka ba, ba a ci mutuncinka ba, amma kai ka zo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so a duniya shine kafiri a gunka. Wannan addini ya kamata a binciki daga ina ya zo wa mutane. Banda wannan, ya ce abu na 22, da'awatul a'idina ila Allah min ash-shi'ati ila da'awati ikhwanihim. Waɗanda suka tuba ɗin nan suka bar aqidar, to a riƙa jan hankalinsu su ma su yi ƙoƙari su ja ƴan uwansu zuwa ga barin wannan hanya din. Wannan yana magana ne a bi'ar da yake ko environment din da yake akwai irin wannan masu aƙidun da yawa. To shine sai ke cewa kuma har yanzu abu na 24, al-istifadatu min tajribati Sheikh Salih Darwish. Yace mu yi amfani mu fa'idanta da experience din da kuma gogewar Malam Salih Darwish. Malam Salih Darwish wani alkali ne a waccan area da nake faɗa a Saudi Arabia, area da 'yan Shi'a suke da yawa, inda za mu ji kullum ana ta zanga-zanga. To alkali ne a nan na kotu. To yana daga cikin hanyoyin da ya riƙa bi a ƙoƙarin da'awar mutane zuwa ga kore wani mummunan abu tsakanin sahabbai da Ahlul Baiti. Akwai littafi da ya rubuta mai kyau, sunansa Ruhama'u Bainahum. Sunan littafin kenan, an fassara shi zuwa Turanci, an ma fassara shi zuwa Hausa. Eh, yana nan, in ce shiga a net dai na san akwai shi. Ina tsammanin Dr. Mansur a Sokoto ya fassara shi zuwa Hausa. A wannan littafin ya yi amfani sosai wajen nuna yadda sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suke tare da ahlul baitin waɗanda suke yan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa duk abu ɗaya ne, kuma su ne ruhama bainahum din, masu jin kai a tsakaninsu, ba masu tashin hankali ba ne, ba masu fitina ba. To wannan abubuwan a riƙa fito da su zai ƙaryata abin da ake ƙoƙarin a sa mutane a kai cewa tsakanin sahabbai akwai gaba tsakaninsu da Ahlul Baiti. Ko wani da'iman mutum na sauraron masu da'awar Shi'a suna kiran mutane ga cewa ai sahabbai ba sa son Ali, ba sa son Ahlul Baiti, kaza da kaza. Duk waɗannan abubuwan in ana bin irin wannan hanya din za a kau da su insha Allahu. Akwai su suna nan a cikin littafai na sunna da littafai na Shi'a, za su bayyana maka yadda alaka take tsakanin Ali bin Abi Talib da sauran jama'a. Na taɓa ba mu labarin nan ranar da a Sayyidina Umar ya rasu, ran da ya rasu ransa ya fita daga jikinsa, aka zo aka lulluɓe shi da mayafi kafin a yi masa sallah. Mutane suna zuwa su gan shi. To a lokacin Abdullahi dan Abbas yana kan gawar Umar, sai ya ji wani sauti a wajen saman kafaɗarsa. Mai sautin yana cewa, babu wani mutumi da nake fatan in haɗu da Allah da irin aikinsa irin mutumin nan da ke cikin wannan mayafin. Shi ne sai Abdullahi dan Abbas ya ce sai na ɗaga kaina in duba in ga waye mai wannan magana, ya ce sai na ga Ali ne. Kaga ashe Ali radiyallahu ta'ala anhu yana sha'awar, yana fatan ina ma ya mutu akan irin abin da Umar dan Khattab ya mutu a kansa, kuma shi faɗi wannan abin da kansa. Kaga fito da irin waɗannan abubuwan za su ƙaryata maganganun cewa Umar maƙiyin Ali ne, Umar kafiri ne, Umar kaza, Umar kaza, Umar kaza. Mun fahimci abin? To wannan tajriba tana da amfani sosai a karanta irin waɗannan tarihi, a fito da su domin amfanin su. To da gaggawa sannan, yuhawilu ahli shi'ati tafriq al-umma wa ta'lib ضد man yusammihum bil wahabiyya. Za ka ga yan Shi'a suna amfani da Tsoratar da mutane daga waɗanda suke kira Wahabiyawa, ko Saudiya za su yi Wahabiyawa su ne maƙiyin manzan Allah kaza da kaza, maƙiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kaza. Kar ka bari ka shiga wannan rikicin. Addinin ka kullum ka yi zancen meye addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, kar ka tsaya ka ce sai ka kare meye wahabiyanci. Ƙyale maganar wahabiyanci, maganar ka ita ce Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wancan suna suna ne wasu mutane ne dama suka sama wannan abun suna yadda su suke so, ba shi mai hanyar ko mai wannan tafiyar ko mai kiran shi ya sama wannan hanya irin sunan nan ba. Mun fahimci abin? Za ka kar ka ɓata lokacin ka ma cewa za ka kare, za ka yi kaza. Haka nan kuma abu na gaba, saboda gaggawa, akwai abin da za ka ga suna mai da hankali kansa, su kan shugabannin ƙasashen da suke ahalus sunna ne, su kansu da kawo abubuwa na laifi a dangana musu cewa sun yi kaza da kaza. To irin wannan shi ma kar ka bata lokacinsa a kai ku tattauna akan sai ka kare wani shugaban wata ƙasa. Wannan ba shine aikinka ba. In ana da dalilan da zaka kare din ba laifi, amma kar ka tarkizi akan wannan kana da awa, ka mai da hankalinka akan meye dai aqidar da suke cikin aqidun Shi'a, kuma ina dalili, maganar Qur'ani, maganar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Haka nan yanzu daga cikin abin da akwai mutanen da yake cewa at-talabu min ulama'i ahli sunnati alladhina la yarawna furuqan kabiratan bayna ahli sunnati wa shi'a wa tabyinu mawqifihim min af'ali shi'a. Akwai zaka samu mutane daga cikin ahli sunna ne su ba su fahimci me da'awar Shi'a ba. Zaka suna cewa to ai ba komai ma, duk ɗaya ne, da sunna din da Shi'a dai duk ƙungiyoyi ne dai, duka kowa da ƙoƙarinsa yake yi. To su ma irin wannan malamai a riƙa matsassu ana bayyana musu ga yadda abu yake, ba tare da ƙarya ba, ba tare da sharri ba. Ba su littafai su karanta da kansu, in dai su malamai ne za su fahimci wace aƙida ce wadda take daidai kuma menene ya kamata su ɗauka su yi amfani da shi. Sannan har yanzu wannan na faɗe shi magana shugabannin ƙasashe, ya ce la takun qadiyatu Yazid ibn Muawiya mas'alatan tahtaju munazara. Kar ka tsaya kuma har yanzu ka ce za ka tsaya ku tattauna da masu bin wani aƙidu na Shi'a akan mas'alar Yazid dan Muawiya, sai ka tsaya ka kare shi cewa bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. Wannan shi ma kar ka ɓata lokaci a kansa. Yau ka mai da hankali akan asalin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina yake ne, kuma wancan shine a Shi'a yake ko a sunna yake, shikenan. Aikin Yazidu kar a yi amfani da shi a tuhumi cewa wai Ahlus sunna gaba ɗayansu sun yarda da aikin Yazidu. Babu wanda ya yarda da aikin Yazidu a cikin malaman Ahlus sunna na zamanin sa ma, ballantana waɗanda ba su ba. Mun fahimci abu? Yau kuma abin da malamai suke faɗi shine kar a yi masa ƙarya, kada kuma a taimake shi da ƙarya. Dan kana ahli sunna kar ka ce wajibinka ne ka taimaki Yazid ibn Muawiya kuma ka yi ƙarya akai, wannan haramun ne. Mun fahimci wannan? Haka nan kuma kar a yi masa ƙarya abin da bai ba a ce yayi. Babu abin da ya nuna nassi ƙuru-ƙuru na tarihi da yake ingantacce cewa Yazidu shi ya umarni a kashe Al-Husaini. Wannan shine abin da malamai suke faɗi. Amma laifuffuka a matsayinsa na ɗan adam, kuma ba sahabi ba ne shi, ba sahabi ba ne, baya cikin sahabbai, ballantana ka ce a wannan gashi sahabi ne yayi kaza. Laifuka da ake dangana masa akwai wasu sun tabbata, wasu ba su tabbata ba. Abin da ya tabbata shi da ubangijinsa. Mun fahimci wannan? Ba addini ne na daidai mu zauna kai aikin ka shine la'anatullahi ala wani, la'anatullahi ala wani. Allah bai sa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu cewa mutum ya zama la'anan. Addini ba a yin sa da la'ana. Kawai ibadar ka shine Allah tsine wani, to kuma sai me? Kai ƙoƙari ka zama mutumin kirki. In ka zama Allah yana son ka, ka shiga aljanna. Shi kuma wancan baka san a halin da ya mutu ba. Abin da ya bayyana gare ka ne shine ya aikata kaza, la'alla kuma akwai wani abu daban wanda kai baka sani ba. Don haka la'ana ba ta cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin addini. Duk wanda ya abin da ba daidai ba, ba ma tare da shi ko a wani ɓangare yake, duk wanda ya abin da ba daidai ba. Don haka kar mutum ya tsaya ce sai ya kare wani, me yasa aka tuhume shi da kaza da kaza. Wannan ba aikin ka ba ne. Koma kan menene a rubuce ne da ake ce ma aqidu kuma addini na Shi'a. In ma mutum ya yarda Yazidu dan Muawiya misali ba musulmi ba ne, la'ananne ne misali, in ya yarda da wannan, to kuma sai me? Shikenan sai wannan ne zai haifar da ya koma ya shi'anci? In ya zo yin shi'anci me za a gani?
Abin da ke rubuce a cikin littafan shi'anci, ai shi zai aiki da su ko? To wannan ai ba la'anar Yazidu ce ta jawo su ba. Abin da ya jawo su ya fi ƙarfin zamanin Yazidu. Tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayan rasuwarsa aka kullaci waɗannan irin abubuwa ɗin. Don haka ka mai da hankali kan waɗancan abubuwan. Wannan addini ne ya kafurta Abubakar? Wannan addini ne ya kafurta Umar da Uthman? Me dalili? Wannan shine abin da zaka mai da hankali akan sa, ba akan Yazidu dan Muawiya ba. To na biyun ƙarshe, magana akan la tarbitul islam bi fi'li abna'ihi, kar a dangana musulunci da ayyukan musulmi. Ma'ana musulunci daban, aikin musulmi daban. Ma'ana dan mutum ahlus sunna ne, ko kuma a ce dan ba dan shi'a ba ne, dan baka da tabbas ma wani ahlus sunna ne ko aqida sama wani baka sani ba. Kawai dan ba dan shi'a ba ne, in yayi abu kaza sai ka ce to ahlus sunna suna kaza, wannan akwai zalunci a ciki. Mun fahimci wannan? Yawa, kai ma kuma in dan shi'a yayi wani laifi, kar ka ce a duk yan shi'a suna yin kaza. Wannan shi ma ba daidai ba ne. Abin da zaka ce duk yan shi'a suna yi shine aqidar da suke rubuce a cikin littafai. Amma in laifi ne na yau da kullum irin yadda kowa yake yi, in wani yayi kar ka ce duk yan shi'a haka suke aikata kaza, kamar yadda zalunci ne a ce duk masu sunna suna kaza. Abu na ƙarshe shine an-nazaru fil mu'adalat al-jarima al-akhlaqiyya fil manatiq allati yantashiru fiha ar-rafida. Mutum ya lura da irin a yawan saban Allah da yawan jarima da yawan laifuffuka da ake yi a inda shi'a suke zaune da inda waɗanda ba shi'a ba suke zaune. Sai ya ce wannan ma zai sa mutane su fahimci wai aƙidar da take rayar da a yi ɗabi'u marasa kyau, to wace irin aƙida ce, ya kamata a bincike ta. Sannan aƙidar da take sa mutane su kusanci Ubangiji, a karanta Alƙur'ani, a yi kuka ana karatunsa, a so sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullum a samu irin natsuwa da halaye irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake so a bi, daban take da aƙidar da kana ganin mutum baya sallar juma'a, baya sallah cikin jama'a, zina da sunan mutu'a. Waɗannan abubuwan saban Allah ya lalata fuskar mutum baki, akwai bambanci da shi da wancan. Da haka waɗannan irin abubuwa, nuna wa mutane irin wannan amma tare da dalili, wannan duk suna taimakawa mutane su fahimci inda al'amura suke. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara fahimtar da mu. Wannan shine kawo mu ƙarshen waɗannan shawarwari da bayanai akan yadda za a yi da'awa a wannan fage. Muna fata kuma Allah subhanahu ta'ala ya sa albarka a cikin abubuwa din, ya sa musu amfani, ya ba mu haƙuri da juriyar da za mu kira mutane zuwa ga hanyar da muke kai ta hanya mai sauƙi, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. فكأنما آل النبي وصحبه، فكأنما آل النبي وصحبه روح يضم جميعها جسدان.